A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yanzu, muna da buƙatuwar ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa don samun bidiyon mu sababbi a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Ya ƴan uwa, a yau shine darasinmu na biyar a wannan darasi naku mai farin jini na falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasinmu na biyar. Daga cikin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai salatin manzon Allah yakan iya samun tsani na samun rahama Allah maɗaukin sarki. Ashe salatin manzon Allah tsani ne da zai kai ka zuwa ga ka samu rahama Allah maɗaukakin sarki. Wanda ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi yabo a gare shi a duniya, to Allah maɗaukin sarki zai yi yabo a gare shi da mala'ikunsa, sannan kuma zai samu rahama Allah maɗaukakin sarki, sannan zai samu albarka daga cikin albarkatai na Allah maɗaukakin sarki. Kaga ashe daga cikin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan mai salatin zai samu rahama Allah, sannan zai samu albarka. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a fahimta na falalar salatin manzon Allah shine mai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa, wannan son masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da bawa ya yawaita salati, ya yawaita ambaton masoyinsa, to zai samu wannan tuna masoyinsa da kuma ƙara ƙauna a ciki. Dama haka bege yake ga masoyi, abinda kake yawan ambatansa, abinda kake yawan tuna shi, to ƙaunarsa tana ƙara shiga a cikin wannan zuciyar taka. Sannan kuma zai kaka gida a cikin zuciyarka wannan ƙaunar abin da kake so. Sannan daga cikin salati, ma'ana falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zaka samu a lahira, shine zaka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya kawo shi, hadisi mai namba ta 589, hadisin Jabir ɗan Abdullahi kenan. Sannan kuma Abu Dawud shi ma ya fitar da wannan hadisi mai namba ta 529. Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi mai namba ta 211. Wannan hadisi shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya salati, wanda ya ji kiran sallah, ya karanta Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Idan yayi wannan, bayan yayi wa manzon Allah salati kenan. Dama salati shi ake fare a farko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Sannan kai wannan addu'a, to manzo Allah yake cewa ceto na zai tabbata ga wannan bawan Allah a ranar alƙiyama. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi. Kaga ashi yana daga cikin falalar salatin manzon Allah samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alƙiyama. Duk lokacin da aka yi kiran sallah, kayi salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe. Kai Allahumma rabba hazihi da'wati tama zuwa ƙarshe. To insha Allah in dai kana yin wannan, zaka zamto ka tsinci kanka a cikin wanda za su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sannan yana daga cikin falala hadisin da aka rawaito na Abi Humaid Sa'idi radiyallahu an, yake cewa yana nuna mana falala ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin kai wanda aka rawaito, hadisin Baihaqi a cikin Sunanul Kubra, hadisi mai namba ta 249. Ya zo kuma a cikin Shu'abul Iman, hadisi mai namba ta 1526, hadisin Abi Umamata. A cikin hadisin yana daga cikin Abin da zai samu mutum mai salati ga manzon Allah shine kusancin Allah maɗaukin sarki, kusancin manzon Allah kai a ranar alkiyama. Zaka maƙoci manzon Allah a ranar alkiyama. Yake cewa wanda ya kasance man kana aktsaruhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzilatan. Manzo Allah yake cewa wanda ya zamto ya fi kowa yawaita salati a gare ni, to shi zai fi kusa da ni a ranar alkiyama, masaukinsa zai fi kusa da ni a ranar alkiyama, ma'ana a aljanna kenan. To wannan hadisi zaka samu aljannatai wanda suke maɗaukaka da kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar sakamako. To shi yasa wannan abu na biyu da zamu sake fahimta ga mai salatin manzon Allah shine zai samu maƙotakan manzon Allah, zai samu kusancin manzon Allah, zai samu matsayi maɗaukaki a ranar alkiyama. A cikin aljannan ma maɗaukakiya za a baka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata a ranar alkiyama zai zo ya kwankwasa ƙofa, sai a ce waye ƙofa aljanna kenan, sai ya ce a Muhammadu ne, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ƙwarai kuwa da kai aka umarta mu buɗe, inda wani ne ba za mu buɗe masa ba. To manzo Allah shi zai fara shiga aljanna, shine na farko wanda za a fara buɗe ƙofa aljanna ya shiga. Sannan daga baya kuma sai sahabbai, sai sauran bayan Allah wanda za su biyo. To idan ka yawaita manzon Allah, yi wa manzon Allah salati, to ashe za ka samu maƙotaka shiga aljanna da wurwuri kenan a 'yan sahun farko farko. Allahu akbar. Kaga wannan babbar falala ce. Yana da kyau mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi a koyaushe. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu samu irin waɗannan falaloli wanda ma ba za su iya lissafuwa ba. A koyaushe muna gaya mutane, salatin manzon Allah ya wuce tunanin ɗan adam, sai dai Allah kawai. Saboda girman salatin manzon Allah, in kai wa manzon Allah salati guda ɗaya, da kansa Allah zai maka guda 10, da kansa Allah zai maka guda 10. Kaga al'amari ne na wanda yake mai muhimmanci, al'amari ne mai girma. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati ga manzon Allah da nema masa aminci. To don haka Allah da kansa zai maka salati idan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kai wannan falala? Mahaliccin duniya gaba ɗaya, mahaliccin halittu gaba ɗaya, mahaliccin bayi gaba ɗaya, a ce yana maka salati dalilin yi wa manzon Allah salati, wannan bai isa falala ba? To insha Allah wannan shine saƙon da muka zo da shi a yau a wannan ɓangare. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu sake jin kuma wanne falaloli za mu ƙara fahimta a wannan ɓangare na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka yaye mana dukkanin damuwarmu da musiba da fitintunu na zamani. Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.